Addinin Buddha yana cikin addinai mafiya daɗewa a duniya in kwatanta shi da addinin Kiristanci, Yahudanci da Musulunci. Domin addinin Buddha an kafa shi ne shekara wajen 2500 da suka wuce, wato shekara 500 kafin haihuwar Annabi Isa. Addinin Buddha ba su yadda akwai wani ubangiji ko wani Allah wanda yake mulkan duniya gaba ɗaya ba. Abin da suka yi imani da shi kawai shine akwai Allah, amma bai da iko ya mulkar kowa da kowa. Bilhassali ma suna ganin cewa wannan Allah ya mutu, wato Brahma. Sannan suna da aƙidan cewa in mutum ya mutu, to ana ƙara haihuwar shi a wannan duniya, ƙara rayuwa. Yanayin aikin da ka aikata a rayuwar nan, to shi zai fassara rayuwar da zaka yi na gaba. Wato in ka aikata mugunta ko ka zalunci mutane, to rayuwanka na gaba to zaka kasance cikin talauci, wahala da tsanani. In ka kuma aikata ma kyakkyawan aiki da abin da ya dace a rayuwar nan, to rayuwanka na gaba kuma zaka tashi cikin da jin daɗi da more rayuwa. Suna ganin cewa wato bauta ma Buddha, wanda yake kira addinin nasu, ko kuma ce wanda ya samar da addinin nasu, suna ganin cewa shi kadai ne kera matsayi wanda ba zai ƙara maimaituwa ba, wato ba lallai bane a ƙara haihuwansa a wannan duniya. Duk da cewa akwai mutane guda shida wanda suke kwatanta shi da wannan matsayi, kamar a wannan zamani akwai Dalai Lama. Addinin Buddha suna cikin addinan da suka tsani tashin hankali da rigima. Duk wani nau'i na rigima ko wani abu da ke kawo tashin hankali tsakanin al'umma, to addinin Buddha ko kuma ce Buddha zaka sun tsana wannan abu. Kamar a shekarar 1959 gwamnatin China ta takura musu sosai da takura, ta hana sakat a wajen kamar da addinin su, amma hakan bai sa sun ɗau wani tsawon mataki ko mummunan mataki. Haka a 2022 gwamnatin China ta ƙara tsaurata musu, inda ta kama malamansu da yawa, ta kulle wasunsu da yawa, gidajensu da majami'o'insu gaba ɗaya ana ta rusawa, amma ba su wani mataki. Matakin da su ɗauka shine kawai haƙuri. Wannan addinin Buddha suna cikin addinai wanda suke matuƙar son zaman lafiya, wanda su imani da cewa zuhudu da kuma kyautatawa mutane shine sama da komai a rayuwa. Duk abin da zaka aikata, to ka aikata shi don girmama mutane. Duk cewa suna yin bauta, amma ba suna yin bautan nan bane a matsayin wani suna bauta ma Allah wanda ya halicce su, a suna bauta ne a matsayin wani mataki na girmamawa. Kamar da su imanin cewa kowane mutum yana iya sarrafa mutane sani yanayin matsayi. Kai mai kyau, kai zuhudu, kai aika abin da ya dace, to zaka samu damar da zaka iya juya rayuwar mutane ko sarrafa wani abu da ya shafa mutane. Amma ba sa ganin cewa akwai wani wanda shi ya halicci mutane da abin da ke cikin duniya ga baki ɗayan shi. A hasashe kawai yana ganin cewa addinin Buddha ko kuma yan Buddha suna da littattafai wanda suke addini da shi wajen guda 2000, wato wanda suke kiran shi da sutras. To sannan kuma 'yan Buddha sun kasa akalla za a iya cewa gida uku. Akwai ƙungiyoyi daban-daban wanda suka samu gwamnati, kamar wanda kowane addini za ka yi ganin wannan sabanin. Kamar a Musulunci an kasu gida biyu, ka duba Kiristanci sun kasu gida da yawa, Yahudawa sun kasu gida da yawa. To haka su ma 'yan Buddha akalla mafi karanci abin da suka kasu kuma ƙungiyar da suka sahara aka san sun kasu, suka sa akalla gida huɗu. Akwai masu ganin ma wannan addini an canza shi ne ko an burkita shi daga asalin yadda yake, da hukunta shi da sauran addinai da suka gabata. Za a ga cewa manzanni sun zo musu da kira da da'awa zuwa ga addini, amma daga baya sauya, su canza su, su kira wani abu su ƙara a matsayin addini. To ana ganin cewa su ma yan Budda wannan abin ya faru da su. Wato shi Gautama Buddha, wato Siddhartha, manzo ne daga cikin manzanni wanda Allah ya aiko, saboda ya tashi ne gidan sarauta, gidan mulki, ya bar wannan sarautar da mulki ya tafi da'awa, sannan ya tafi yawo yana ganin yadda duniya take. Ya yi da'awa sosai kuma ya sha wahala a wajen da'awan nashi. Daga nan kuma ya kafa Buddha, wanda kuma har a yau za ka ga tasirin inda za ka wannan alamu ne na addinin Allah. Misali, in ka duba Kiristanci, saboda za ka gane addini ne samawi, za ka cewa suna da tausayi, wani wato wani ɓangare ko wani ɓangare na abin da manzon su ya zo musu da shi akwai shi kaɗan. To haka su ma yan Buddha za ga suna da matuƙar son zaman lafiya. Duk wani abu da ya samu tashin hankali ko rigima ko faɗa ko yaƙi ko wani abu, suna matuƙar guje masa. In ba tun inda aka yi ɗan bango, in ka ga yayi faɗa ko yayi hayaniya, to gaskiya an kai shi matakin ƙarshe ne. Sannan suna da majami'u da sauran wajejen bauta inda suke bauta da sunan bauta, amma ba da sunan suna bauta ma wani Allah ko wani halicce su gaba ɗaya ba. Suna ganin cewa suna bauta ne a matsayin matakin girmama. Sannan a bisa ƙidaya ko kuma a bisa lissafi, ana ganin cewa addinin Buddha shine addini na huɗu mafi yawa a duniya. Aka kwatanta Kiristanci shi wanda ya zo na ɗaya, Musulunci ya zo na biyu, sannan kuma addinin Hindu ya zo na uku. To addinin Buddha shine ya zo na huɗu a matsayin addini na huɗu wanda ya fi yawa, ba Yahudanci ba. Yahudanci shine wajen na shida a cikin addinai da suka fi yawa a duniya, wanda su addinin Hindu akalla suna da mabiya wajen miliyan 530 ko da 20 a duniya a yanzu haka. Dan wannan addini na Buddha sun fi yawa a ɓangaren area Korea, China, India da sauran inda da cewa India nan ne asalin inda aka samar da addinin ko kuma inda shi Gautama Buddha Siddhartha ya zauna. Sannan akwai yan Buddha a Japan da Taiwan da Thailand da sauran ƙasashe ne wanda suke da yankin Asiya. Ku ci gaba da bibiyo a cikin wannan channel namu mai suna ASHMA TV, sannan ku danna mun subscribe, kuma wannan like, kuma wannan comment, kuma na shirin ku follow din mu a Facebook da sauran wajejen kafafen sada zumunta wanda muke haɗa bidiyoyin mu da zarar mun dora, domin ku samu ƙwarin gwiwa da kuma mu ga cewa mun samu dama a samu ku bidiyoyi da labarai wanda suka dace kuma suka tabbata suke da inganci ba tare da ƙari a ciki ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni na kwa ko da yaushe Ahmad Salisu Chama.